Muna ganin cewa akwai kusakurai da yawa wanda idan mun karɓi hukuncin Allah da za mu fitar da su, kuma muna tabbatarwa da yardar Allah wannan hukuncin za a jingine shi a Supreme Court. Mun ji hukuncin, mun kuma nemi a bamu cikakken hukuncin da suka gabatar yau. Za mu yi nazari in Allah da kuma za muna tabbatar muku in Allah da za mu ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Muna ganin cewa akwai kusakurai da yawa wanda idan mun karɓi hukuncin Allah da za mu fitar da su, kuma muna tabbatarwa da yardar Allah wannan hukuncin za a jingine shi a Supreme Court. Yanzu kaga maganar a ce wani ba ɗan jam'iyya ba ne, ai kaga magana ce wacce ta zama bambara kwai a ce har yanzu kotu za ta dawo da wannan maganar. Domin an yi a Court of Appeal, an yi a Tribunal, an yi a Supreme Court, duka sun faɗi cewa abin da ya shafi maganar waye ɗan jam'iyya magana ce ta cikin gida, kotuna ba su da hurumi a kansa. To amma kaga shi a wannan hukuncin sai ya zama da bambanci. So wayannan abubuwa ne wanda suke da ɗaura kai, kuma dukan Allah da mun karɓi hukuncin za mu fito da shi, za kuma mu tabbatar cewa an jingine wannan a Supreme Court da yardar Allah. Har yanzu muna da sauran lokaci, kuma ba wai akan wannan hukuncin namu aka fara ba. An yi irinsa ko da a Rivers 2015, Wike haka aka yi masa. Bai samu a tribunal ba, bai samu a Court of Appeal ba, amma Supreme Court ta dawo da shi. So in Allah yadda muna sa rai in Allah yadda.